Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ke dai mahaifiyar Momi ce. Momi, ta ce ki ƙwaya ɗaya tal da nake da ita a duniyar nan. Kuma sunanki babban suna ne a gona. Domin sunan mahaifiyata ne wacce Allah ya riga mata rasuwa. Baki ma santa ba. Amin. So wannan sunan ina alfahari da shi. Ba wani abu ne yasa da ce zan miki magana ba, illa saurayin da kuke soyayya da shi. Na yi bincike, iya bincike a kansa. Ko ina na duba, na bincika domin in ji wane ne shi, menene tasirinsa, menene sana'arsa, a ina yake a zaune, waye mahaifinsa. Duk wani bincike da ake buƙata na same shi. Na farko dai ba wai ɗan iska ba ne, a'a, mutumin kirki ne, don mutumin kirki kuma yana da sana'ar yi. To amma ki sani, a kodayaushe mahaifa suna ƙoƙari su samo wa 'yarsu inda za ta samu kwanciyar hankali ne. A binciken da ne a kansa ya tabbatar min da cewa mutum ne mai aure saki. Aƙalla ƙasar ya auri mata sun kai sama da 10. To kin ga kuwa, a matsayin ki na 'yata ƙwaya ɗaya wacce nake alfahari da ke, ba zan so ki shiga wannan gidan a dawo a ce an sake ki kin da kin zauna a nan gidan ba. Burina shine a ce yau kin tafi gidan miji kin zauna dindindin, sai dai in ringa ganin jikokina suna zuwa nan gidan. Saboda haka na riga na yanke akan zancen wannan auren na shi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ai malam, gara da kai wannan tunanin. Tun kafin ya shiga zuciyarta, idan ta ya rufe ta kasa ganin haka, a zo ana da an sani daga baya. Kin ji abin da mahaifinki ya ce ko, Balaraba?
Abba, ai duk abin da kuka yanke hakan yayi, domin abin da za ku hango ni ba zan hango shi ba. Kuma ni a koyaushe farin cikin ku nake so, ba ɓacin ranku ba, har abada, Abba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Ba kasafai ake samun mata wanda suke a gidan iyayensu suke ƙoƙarin bin umarnin iyayensu, suke bin maganar iyayensu kamar yadda kike bin maganar mu ba. Kuma alhayya alan shi aure wani abu ne wanda idan za a yi shi, iyaye ya kamata a ce suna bincike su tabbatar da ina iyarsu za ta je, domin shi uba shi ya san abin da ya dace, shi zai bincike, shi zai duba ya ga abin da yarsa za ta je waje ne mai kyau ko kuma waje ne wanda za ta wahala ko kuma waje ne wanda za ta je yi da na sani. To kin ga wannan mun ji daɗi sosai 100%, kuma da fatan Ubangiji Allah ya zaɓa miki miji mafi alkhairi wanda zai kula da ke, wanda zai baki kyakkyawan tarbiyya, wanda kuma zai miki riko na amana. Eh, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Iyayena sun riga sun yi bincike a kanka, kai mai auri saki ne. Duk kuma ya mace a doron ƙasar nan tana son idan ta yi aure ta dawwama a ɗakin mijinta har abada.
Mami, don Allah kada ki ce kin fasa aure na. Kada ki bari surutun mutane ya ruɗe ki.
Basiru, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ka yi haƙuri kawai. Allah ya baka wata. Allah ya haɗa ka da alkhairinka.
Ka ce mun nan da wata za ka daina shan sigari.
Kaiya, ai zamantakewa tsakanin da kai da kuma ƙauna da yau da gobe, sai ka sa na gaba duk da kai sallah azhar, la'asar, magariba, isha, sai kai min addu'a Allah ya yi min ko kuwa.
To, amin, amin.
Eh, kun ba na son ka kai ga da ƙoƙari wannan.
Amma ana sa rana ai za a daina.
Za a daina.
Yawwa.
Ai da kuma sai Allah ya yi.
Allah ya sa.
Kai munafukai. Sai yanzu na tabbatar cewa ku munafukai ne. Ba ma ikai.
To.
So na zo ne in gaya muku daga yau ba ni ba ku. Kun yi kutun kutun an hana na aure ko? To ta Allah ba ta ku ba.
To sai me? Sai me? Wata da kake mana dama ni waya ka ta mata kuna dama kai ne mun wata tsaya ne. Ina fa ka dubi idon mu saboda ka kana ganin kayan cikin ana ganin kayan cikin ka. Ka dube mu kace mana ko maki ko maso sai ka aure mami, yanzu ka aura ne.
Okay.
To ai mun haka ne ma mun ji daɗin haka, saboda yanzu kaga za a daina nuna mu a ce abokanan Basiru shi daman ya saba aure saki. Saboda ni nan lungun mu ma na shiga har tsoron shiga nake. Saboda ci ake gayi can gayi can.
Da ba ba wata da kake mana ba haka nan ka kalli kwa idan mu.
Ku nono fari.
Kace mana kai ko maki ko maso sai ka aure mami.
To.
Yo kai yanzu rabuwa da kai ma ai shi ne mafi alama haka ma ya faɗa ya kyauta ma.
Kaga mu.
Biya wani abu ne a cikin gun ka tafi.
Ka gani?
Je ba ta mare wala yasa kaga ba zan iya daina shan sigari ba saboda irin wannan rayuwar. Irin ko yaran kai ɓace da ka kunna ka samu da laifin.
To amma dai da Allah ka yi haƙuri nan da wata ka daina.
Amma bai zai ba sai ya bata mare wallahi.
Ya Barira, kina ƙoƙari da mijinkin nan. Dan inda ni ce da yanzu mun raba jiha ni da shi. Gaskiya.
To ya na iya rayuwa ta yara na uku da su. To ko dan su kin na zauna.
Ki ajiye masa yaransa mana ki koma gidanku.
In ba laluri ba wa zai zama aure da shi? Yanda cutuka suka yi yawa, ka yi ta aure barkatai.
Ni tsoro na ma wallahi kai ya je ya kawo miki wannan kamaya maya. Ni wallahi tsoro na kenan.
Insha Allah Allah ma ya tsare ni.
Ki dai taka tsantsa da mijin nan naki, wallahi ina mai baki shawara.
Allah ya mana maganin abu.
Mama, shi ne kawai addu'a. Gaskiya kina ƙoƙari.
Gaskiya Barira, yaran nan suna saurin bacci da wuri.
Ai ƙara su yi baccin da wuri saboda su dinga tashi.
Eh gaskiya kin ga kin yi maganin zuwa makaranta ka ai latti. Ba shi labaran kan ki ce nisan ta ba. Wallahi sai in ce duk garin nan kin fi kowa iya mai kuka.
Ai ka yi santin mai gida.
Allah?
Wallahi ka yi santin.
In ka kin ina so in yi magana da ke. Amma da safe.
To Allah ya kai mu da safen.
Eh gobe kafin in tafi kasuwa insha Allah zan yi magana.
Allah ya kai mu.
Kwai miyan nan da me da me kika haɗa mata ne?
Ci tuwo dai kai dai mai gida.
Wallahi babu aiki kike tuna mu. Kakata ba? Kin san ita ce in ta ɗaura mai kuka wutar ga miki tun safe har sai dan yayi.
Ci tuwo ni ba na so ka tsinke hannunka dai.
Kai.
Wallahi ka tsinke yatsanka.
Hankali hankali. To, Maman Kale. Maman Kale. To ni zan fita kasuwa, ita kuma za ta je asibiti. Za ka sai mun dawo.
Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa.
Bilkisu, kina tattare da cutar ƙanjamau. Kina da aure ne?
Cutar ƙanjamau kuma? Ni ɗin likita?
Ƙwarai kuwa. Result ya nuna mana shaida cewa kina tare da cutar ƙanjamau. Amma ba ki ban ansa ta da na tambaye ki a baya ba. Kina da aure?
Ban da shi. Ban da aure.
Okay.
Karɓi wannan takardar. Ki je wajen masu ba da kati, za su yi miki bayani.
Salamu alaikum. A'a.
Sannu da zuwa.
Ran gida, ran gida. Lafiya lau.
Sannu da dawowa.
Gida naki, ƴaƴa naki. Me garin zinari? Ya jikin?
Da sauƙi, ɗan zazzaɓi ne kawai ke damuna, na sha magani.
To, kin dai sha maganin ko?
Eh, ba komai, zazzaɓi ne kawai na ɗan zamanin nan, ka san kai sai ka ɗan canja.
To, ina ɗaukan ma za miki allura. Ina ganin an yi rigar nan baki kowa kyau ba.
Mai gida kenan.
Bari in canza kaya.
To, a fito lafiya.
Yau kuma ba za ki ce bari in zo in canza ma ba. Eh? To. Ai, in baki hakan ba, in kika ci gaba wallahi cikin ki ciwo zai.
Ko? Kaga za a samu matsala kenan.
Gaskiya. Wai dan ma ban gaya miki yadda muka karasa ba? Ai da kin ji abun ba zai miki daɗi ba.
Ko? Ba nan.
Yaya?
Ni dama ina so in ma magana. Saboda gobe da safe ya kamata in zan je asibiti, ina so in fara zuwa awo.
Awo? To, dama ciki ne da ke baki gaya mun ba sai yanzu?
Wata 3.
Eh, lallai. To, ina ga Allah kai mu gobe. Abin da za a yi, in zan tafi kasuwa sai in sauke ki.
To, Allah ya kai mu.
Eh. Allah bacci nake ji.
Na ga alama.
To. Bari dai shiga in kwanta. Eh, za ki shigo to.
Yanzu dai ma ban muka zama ba, bari na da tabarma.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ko a garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Ku sha tare, ki kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu ba ne ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar ɗaure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin me idan me yake gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hafsat! Magana miki miki!
Ka dawo.
In sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, sa'ilin nan in sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina fita.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan, su codeine ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin da matata take yi ke ce Ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota gaba ɗaya sun mutu a cikin motar, an samu kayan maye.
Alhaji, sai da a haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
La ilaha illallah Muhammadu.
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu.
Wannan matar da kake gani mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bar ta haka ba. Ita ma ku yi arresting ɗinta ku tafi da ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki ɗaya. Shekara 20.
Turo na ake yi. Na shiga uku.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jariya ku ina da sannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan leƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta aikin jina gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunin ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba kuturu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki.